Ilmantar mana da ita, wace sunna ce ta kakansa Annabi Ibrahim. Allah kuma ya ba wa Annabi Muhammadu sunna ta ƙara ƙarfi. Idan da sunna sunnoni, to layya ce. Kowa ya yi ƙoƙari gwargwadon iko kuma a yanka yadda aka faɗa. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce a wannan yinin babu wani aiki da Allah ya fi so daga ɗan adam ya yi mumini kamar zubar da jini, in dai da iko. Ranar alkiyama Annabi ya ce abin da ka yanka zai zo da ƙahonsa da gashinsa da fatarsa, yana mai shaida gare ka. Saboda haka a yi ƙoƙari kuma an yi a bisa sunna ta Manzon Allah, kuma mu duka ma iya haɗuwa mu yi kamar yadda aka sani. Ko akuya ne da kai ya isa mutan gidanku ko sun kai su 100, ko rago ne ya isa ku duka. In an yi niyya duka iyali aka yanka, ba nama ake nema ba, yardar Allah da dacewa da sunna ta Manzon Allah. Sannan mu lizimci kabarbari a waɗannan kwanuka daga bayan sallar azahar yau har zuwa cikar kwana 3, mu ƙare a asbahin kwana na huɗu da sallah. Mun yi kwana 3 kenan mun lizimci kabarbari kamar yadda Annabi mu sallallahu alaihi wasallama ya koya mana, kuma kamar yadda ya dinga yi har ƙarshen rayuwarsa, kuma ya bar hakan akan hakan ake har zuwa gobe. Duk gurbin sallah in a jam'i aka yi, idan kai kaɗai ka yi, in a gida ne a sanar da iyalai kabarbarin kamar haka: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. A karanta su uku. Allah ka maimaita mana, Allah ya ƙara mana imani, Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya taimaki ƙasanmu.